Barkanmu da dawowa, traders. A yau za mu yi bayani akan menene leverage. Menene leverage, ya ake amfani da leverage, ya kuma za mu yi amfani da leverage saboda mu yi mu executing trade ɗinmu. A bidiyon baya mun yi bayani akan menene pips, menene kuma lot size. So a wannan bidiyon za mu yi bayani akan leverage. So menene leverage? Leverage, kamar yadda muka sani, shine kamar wani kuɗin da broker za ta baka saboda ka samu ka iya ka bude position babba ko ka iya bude position da yawa da shi. Ba misali, in kana da $100 account, bare barka ka bude wani account trade babba ba. So amma kana amfani da leverage, zaka iya bude position babba ko ka bude positions da yawa a lokaci ɗaya. So bari mu je mu duba. Kamar yadda na rubuta a nan, muna gani wayannan shine kamar leverage da muke amfani da shi mostly. Muna da 1 is to 10, 1 is to 20, 1 is to 50, 1 is to 100. So ya leverage din yake amfani? Now let's say wannan muna da, kana da $100 account, that means a account ɗinka kana da $100. So wannan one one za ka ɗauke shi a matsayin shine account ɗinka, shine balance ɗinka. So 1 times 1 times 10, that means kana da nawa? 1000. 1000. 1 times 100 times 20, kana da nawa? Kana da 2000. That's wannan margin naka kenan. Wannan shine margin, sorry, margin. Wannan kuma leverage ɗinka, leverage. So wannan margin, wannan leverage. Leverage, margin zai iya zama kamar buying power ka kenan, buying power da kake da shi. So 100 times 50 zai zama kana da mai 5000. 100 times no 100, kana da mai 10,000. So shine mai buying power ka a forex, like in kana amfani da leverage. So duk lokacin da kake amfani da leverage, idan kana amfani da 1 is to 10, in kana da $100 account, so buying power ka, margin naka zai zama mai za ka iya controlling 1000. Now za ka iya controlling doesn't mean za ka iya kashewa. Za su baka ne, kai za ka yi controlling, amma ba za ka iya kashewa ba. For example, bari mu yi bayani akan yanda abun yake. Misali, wannan shine broker. Misali, wannan shine broker ka. Wannan shine broker. Wannan broker ka ko kai ne wannan. Wannan kai ne ko? So wannan shine kamar investment naka. Wannan shine, let's say kana investing market. Wannan shine market in kana investment anan. Now kai kana da $100 ko? Now $100 ka zaka ba wa broker. In ka ba su, su kuma za su baka mai dubu in kana using amfani da 1 is to 50, in kana amfani da 1 is to 50, za su baka 5000 $5,000. So wannan 5000 naka sun baka ne saboda ka yi investing a nan, a wannan market din. Mun gane me nake nufi? So a wannan market, misali a ce ko da kowane abin da za ka saya a nan, kowane ɗaya 1,000 ne. So kaga ka samu 5,000 da za ka yi investing, za ka saya guda biyar a nan, za ka saya guda biyar. So in ka saya guda biyar, that means idan wannan abin da ka saya a nan ya hau da naira, let me say da dala 1, so mene kana riban nawa? dala 5 a take. In ya sauka kuma da dala 5, that means kana faɗuwar nawa? dala 5. Amma kuma su faɗuwan da za ka yi, ba za su cire a wannan 5,000 naka ɗin da suka baka ba fa. Za su cire a $100 ka, $100 da suka ba su, a ciki za su cire. So that means sun baka 5,000, amma ba su baka don ka kashe ba, sun baka ne saboda ka yi investing a cikin wannan kasuwa ɗin. So idan ka yi investing, duk wani faɗi wanda kake yi a ciki, a cikin wannan 5,000, instead of a cire a cikin 5,000 ɗin, za a cire a cikin initial 100 naka da naira dala 100 naka da ka bayar. So in kuma ya hau, za a kara maka akan dala ɗarinka. So kun ga amfanin leverage kenan da kuma disadvantage ɗin shi da advantage nashi. Now kana da $100 account, kana da $100 account, bare yi ka saya abun 1000 ba, 1,000 ba. So me zai faru? Sai leverage, sai broker suka baka nawa? 1000. Da suka baka 1000, da suka baka 5000, so kaga yanzu ka samu karfi da zaka iya sayan wannan abun har guda biyar. So in ta hau da dala ɗaya, kowane wannan abun da ka saya, in ta hau da dala ɗaya, kana riban nawa? Kana riban dala 5 don ka sayi guda biyar. In ta hau, in ta sauka kuma da dala nawa? Da dala 5 ɗaya, nawa kake? Kana faɗuwan dala 5. Now me zai faru?
Za su cire a cikin mai naira ɗarinka, dala ɗarinka, sorry, na saba da naira, dala ɗarinka da ka bayar. So shine yanda leverage yake. Sun baka ne saboda ka yi investing, ba wai sun baka ka kashe ba. So ya sun baka ne saboda ka iya ka holding position. So bari mu je gaba mu gane me kuma leverage take iya yi ma mutane. So bari mu duba yadda leverage take amfani. So let's say kana da account ɗinka, let's say muna da account, sai muna da leverage, sai kuma muna da margin, sai muna da, let's say ga trade ɗinmu, wannan shine trade now. So account namu, let's say account ɗinmu muna da $100, ko muna da $100. So margin kuma, leverage muna using 1 is to what? Let's say 50. So kamar yadda muka faɗa, mene 1 namu wannan shine me? Shine balance ɗinmu. So 1 multiply by 50 shine zai bamu me? Margin namu 5000, 5000. Now a trade idan mun zo, let's say muna so mu yi trading na euro USD, let's say EU, that's euro USD. Now let's say muna so mu yi purchasing one micro lot, one micro lot. Mun san micro lot namu already. So let's say muna so mu yi purchasing one micro of me? Euro USD. Now me zai faru? Kana gaya wa broker ka cewa one micro lot dama mun san mene is 1000. So kana so ka gaya wa broker ka cewa you need 1000 unit of this euro currency. So za su cire, okay, za su ce okay, fine. Broker ka abinda za su yi, za su ce okay, ba damuwa, kana da buying power ka, margin ɗinka shine mai buying power, kana da buying power 5000, kana da 5000 naka. So ba damuwa, za mu cire 1000 US dollar mu siya maka mai euro din. So what will happen now is in sun cire 1000, 1000 za su siya maka, za ka rage da me? 4000 a nan, za ka rage da 4000 buying power ka. Now mind you cewa wannan kuɗin za su cire percentage na wannan 1000 ɗin a cikin $100 ka. Like imagine ta yaya kenan. Now what they will do, okay, fine, tunda dama sun gaya maka cewa wannan kuɗin, wannan 5000 ɗin sun baka ne dama saboda ka iya holding position da shi, ba wai ka kashe ba. Now what they will do is za su yi calculating percentage na wannan 1000, sai su cire a wannan naka, $100 naka. So what will happen now is they will do, okay, let's do the math, bari mu yi math din. Now they will calculate 1000 divided by 5000, that's in percentage, zai baka me? Zai baka 20. So 20%. So za su cire wannan 20% din a cikin wannan $100 ka. So sun cire 20% na $100, za ka rage da me? Za ka rage da 80 US dollars. So that's how leverage yana amfani. Kai kuma ka rage da me? Buying power ka ya rage me? 1000, 4000. So that's how leverage yake amfani. So dan because kai purchasing na me? One micro lot of, kai purchasing 5 1000 unit of euro currency. Now in har yanzu ba mu gane ba, bari mu kara yin wani example. Now another example a nan shine, another example is, let's say, okay, kana using na the same, kana using na, okay, let's say kana using na the same $100, kana using na the same $100. Kar mu manta a nan, let me say, okay, saura a account ɗinmu saura nawa ne? Saura 1 is to 50 ba? So account namu, kar mu manta, muna saura, mun rage da nawa? Mun rage da me? 4000, dan continuously ne. So let's say kana so ka yi trading GBP USD. So saura 4000 ba? So let's say kana so ka yi purchasing one, let's say, okay, let's say 3 micro lot. 3 micro lot is now is 3000. Now 3000 naka, 3000, that's 3000 za ka yi purchasing na GBP, GBP na 3000 unit of GBP kake so ka yi purchasing. Za su ce, "Okay, har yanzu ai kana da ragowar 4000 buying power ka." Now what they would do, za su yi me? Za su cire 3000 a cikin wannan 4000. Za ka rage da me? 1000. Za ka rage da 1000. Now in za su cire wannan, kar mu manta, za su kara cire wannan 3000, percentage na wannan 3000 a $80 naka. Wannan $80 ne ya rage ko? So $80 ɗinka, $80 ɗinka a nan za su cire wannan percentage, and then su cire wannan percentage, what they will do is they divide 3000 divide by 4 4000, baka 75%, zai baka 75%. So what they will do, wannan 75% za su cire a me? A cikin $80 naka. So sun cire 75 minus 75%, za ka rage da nawa? Za zai zama 60 60 60 US dollars. So za ka rage da me? 20 20 US dollars. So kuɗin da zai rage kenan. So shine yanda leverage yake amfani, ko yanda suke calculate leverage. So a bayani, bari mu duba yanda wayansu suke amfani da leverage a hanya wanda bai dace ba, sannan kuma yanda za ka yi amfani da leverage a hanya mai daidai. So bari mu yi wani misali a nan. Na misali a nan, bari mu kara, muna da account, muna da leverage, sorry, leverage, muna da margin ko, sannan muna da trade. So a nan yanzu abin da nake so mu yi bayani a kai shine, misali ina da $100, ina da $100 leverage ina, I'm using 1 is to 20, ina using 1 is to 20. Na san za a bani 2000 ko? Za a bani 2000. Now sai ne placing trade. Trade ina neman, let me say, okay, zan using one micro lot, one micro lot, one micro lot. Now so ga misali, sai na placing trade, na yi buy a nan, sai na sa stop loss ina, ga TP na nan. Now TP na na sa shi $3. So a cikin $100 ina so in using 3, ina so in yi losing $3, ko ba haka ba ne? So how many pips, ko kuwa nawa nake neman zan samu, like nawa ne, how many pips, ko kuwa nawa ne kuke ganin zan seta shi a matsayin cewa ya zama wani lot size ya kamata in yi using sannan ya bani 3 pips, ya bani $3 risk, ko ba haka ba ne? Now abinda zai faru a nan, let's say, okay, kowane one micro lot dama mun sani is 1 cent, 1 cent, ko ba haka ba? 1 cent, 10 cent, sorry, is 10 cent. Kowane micro lot is 10 cent, ko ba haka ba? Now is 10 cent. For you to get $3 per trade shine zai dole sai ka using mai 3 micro lot, ko ba haka ba? Now what will happen idan na ce okay, lot in na ce okay, wannan ina purchasing na 3000 wannan, let me say, okay, 3000, that stop loss ina is $3. So what will happen idan na ce ina requesting na, idan na ce ina requesting na 3 micro lot, micro lot, 3 micro lot is equivalent to what? 3000, 3000, which is bare yi ba. Saboda me ya faru? Buying power na bai kai 3000 ba. So shine irin error da zaka samu a irin in ka zo executing trade, in kana purchasing abin da ya fi ƙarfin buying power ka, za a jefe ka da error a ce a'a, not enough wannan ko wannan. So shine irin kuskuren da ake samuwa. Now ya za mu yi amfani da lot size a ko, sorry, ya za mu yi amfani da leverage a yanda mutane suke amfani da leverage a hanyar da bai dace ba shine za ga mutum yana using, let me say, 1 is to 50. Yana da $100 account, yana using 1 is to 50, yana using 1 is to 50, that's 5000. Yana using 5000. Sai ga mutum yana placing trade with the whole wannan nashi, yana neman ko maybe 5 microlot, yana neman 5 microlot, 5 microlot of this. So what will happen now anan shine, in kana neman 5 microlot, kana cewa okay, a ɗauki complete wannan naka buying power ka, a yi mai a siya maka wannan abin da shi, which is idan aka samu drawdown kaɗan, idan ya kamata ka yi losing $1 ne, za ka yi losing $5. So what will happen, za a cire wannan $5 ɗin, za a cire a cikin wannan $100 naka. So before you know, za ka ga wannan completely kai blowing account ɗinka. So what will you do now? A nan me ya kamata ka yi? Kawai za ka raba ne, za ka raba tunda kana da 5000 buying power. You either use one micro lot ko kuwa two micro lot. At least in kai using, za ka rage da me 3000 ko 4000 buying power, wanda zai sa me kafin ka yi blowing wannan 5000 din, za ka jima a kasuwan. So a taƙaice dai, abinda leverage din yake din shine, leverage yana da amfani kuma yana da risk. So normally forex is risk, and then kuma in kana amfani da leverage ma yana da high risk sosai. So leverage ana bamu ne saboda me? Mu taimaka wa kanmu, amma wani lokaci kuma yana zama kamar yana sa mutane su yi blowing na account idan har ba su gane yadda za su yi amfani da shi ba. So mun yi bayani akan yadda za ka yi amfani da leverage, sannan kuma yadda leverage yake amfani. So daga nan zan tsaya wannan bidiyon, da fatan kun fahimci me muka yi. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye bye.